Alihi wasallam cikin wannan littafi na Khulasatun Nurul Yaqin. Da haka za mu biya babin da za mu tashi na gaba, sai mu ɗaura a can baya inda muka tsaya. Za mu tashi a babi na nawa ne? Babi na huɗu ko? Wafatu ummuhu wa hadanatuhu, nan ne nake ko? Wannan rasuwar mahaifiyar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hadanatuhu, da kuma raino da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana suwaye suka raini manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tarihi? Mala yake cewa tuwfiyat ummuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa fi sadisati min umurihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifiyar shi ta rasu, wa huwa fi sadisati min umurihi, lokacin manzon Allah yana kimanin shekaru 6 a duniya. Wa hiya raji'atun min al-madina, lokacin nan mahaifiyar shi za ta dawo daga garin Madina. Wa qad dhahabat ila al-madina li ziyarati qabri abiha, lokacin nan mahaifiyar manzon Allah li ziyarati qabri abihi, mahaifiyar manzon Allah a lokacin nan ta je garin Madina domin kai ziyara zuwa ga kabarin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda bayani ya gabata a baya cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu dama a garin Madina ne lokacin da rashin lafiya ya same shi, kamar yadda bayani ya wuce a baya. Wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib, a lokacin nan a wannan tafiyar da ta yi ya kasance a tare da ita akwai kakan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdul Muttalib. Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwaya wacce ke tare da manzan Allah, wacce ke tare da mahaifiyar manzan Allah a halin tafiyan nan, ba amin ba kakan manzan Allah ba ne, ita ce Ummu Aiman. Ummu Aiman wa hiya allati raja'at bir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Makka, ita ce wadda ta dawo da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa garin Makka bayan mahaifiyar shi ta rasu. Fahadanathu Ummu Aiman, sai Ummu Aiman ta ci gaba da kulawa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khadimatu abihi Abdullah, wacce ta kasance mai hidima ce ga mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdullahi. Idan ba a manta ba, a karatun baya muna bayani dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan Halimatu Sa'adiyya ta ɗauke shi sun tafi can garinsu inda aka reni manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malaman tarihi suka ce, kamar yadda muka yi a bayani a baya da ya wuce, lokacin da suka tafi ya kasance sun ga alamomi na albarka tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan sun ci gaba da zama da manzan Allah har lokacin da ya kai kimanin shekaru 2. A addinin musulunci ana shayar da yaro idan mahaifiyar shi ta haife shi tsawon shekaru 2. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini. A wata aya Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Mata in sun haihu su shayar da 'ya'yansu da suka haifa shekaru 2 cikakku. Saboda addinin musulunci zai iya yiwuwa mace ta haihu a kimanin wata 6. Mana idan mutum ya yi aure bayan wata 6 matar ta haihu, to wannan ɗa musulunci ya jangina shi da wannan mahaifin. Da haka an shayar da manzan Allah a wannan lokaci. To sai ya zamto lokacin rabuwa da manzan Allah ya yi, sai suka kawo shi, amma ba a san ransu ba, sai dai bisa cika alkawali suka ɗauko manzan Allah suka kawo shi garin Makka. Suka kawo shi garin Makka wajen mahaifiyar shi kenan. Mahaifiyar manzan Allah ta yi farin ciki da dawowar ɗanta gida, ta anshe shi, ta runguma ɗanta. Bayan an fara tattaunawa sai suka fara kame-kame, ma'ana mahaifiyar manzan Allah ta biyu kenan, wacce ta shayar da manzan Allah ita ce Halimatu Sa'adiyya.
Sai ta fara kame-kame na yanda za ta isar da bayani, wannan yaron tana so ta koma da shi. Sai take isar da saƙo zuwa ga mahaifiyar manzon Allah, take cewa tana roƙon alfarma a ba ta dama ta koma da wannan yaron can inda suke. Sai mahaifiyar manzon Allah take tambaya Amina, ta ce da wani dalili? Alƙawalinmu da ke za ki shayar da shi ne, kuma kin shayar da shi kin gama. Saboda ita mahaifiyar manzon Allah ba ta san wa ta haifa ba a ɗa, amma ta san akwai wani magana a gaba game da wannan yaron, ita ta sani. Kamar yadda bayani ya shuɗe a baya, duk wani abu da ake ji na nauyin ciki, nauyin ɗa a ciki, amai, jiri ko wani abu da ya kama da haka, mahaifiyar manzon Allah ta ce duk bata san shi ba shi lokacin da take duk bata san shi ba. Wannan tana ɗauke da Rasulul Huda sallallahu alaihi wasallam. Wannan huwa alladhi yughayyiru al-alam. Wannan shine wanda in ya zo zai canza duniya gabaki ɗaya bi iznillah, da izinin Allah. Allah ya sauka mai da Alqur'ani ke cewa kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil azizil hamidillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Daka lam tazal biha, bata gushe tare da mahaifiyar manzon Allah ba har sai da mahaifiyar manzon Allah ba yanda ta iya, sai ta ce to sai an makakan shi magana. Sai aka ma Abu Talib magana. Lokacin da aka mai magana ya ce meye dalilin su na haka din? Sai suka ce suna ji mai tsoron garin Makka, suna ji mai tsoron matsalolin da ke garin Makka, ido kada a sa mai ido, gwara ya ci gaba da rayuwa a can har sai ya ɗan yi kwari sai a dawo da shi. To bi qadarillah, sai suka ce to ba matsala, a tafi da shi. Wannan mata ta ji daɗi sosai, ta ɗau ɗan nan ta rungume ta koma da shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayan sun koma ta ci gaba da riƙon manzon Allah har ya kai lokacin da nan da yawa daga cikin malaman tarihi irin su Imamu Suhaili a cikin Rawdul Unuf suna cewa manzon Allah ya kasance taso wanda ya tun yana jariri bai yi daidai da yadda sauran yara suke tasowa ba. Nan da nan manzon Allah sai ya gashi ya miƙe, ba irin yadda sauran yara za su sai yaro ya wata 8 9 bai fara tafiya ba. A'a, manzon Allah nan da nan ya miƙe ya fara tafiya, nan da nan ya ɗaga. Don haka aka taho da manzon Allah, da aka tafi da shi sun ci gaba da tarbiyyantar manzon Allah, ana mai kyakkyawan mu'amala. Wancan abubuwa suka yi ta bayyana kala-kala. Ana nan ana nan sai aka kai lokacin da manzon Allah ya fara fita tare da yaran unguwa suna fita kiwo. Idan ba ku manta mun ce dama Halimatu Sa'diya ita ma tana da dabbobi da suke fita da su kiwo. Ana nan ana nan wata rana manzon Allah sun fita kiwo, shi da Abdullahi ɗan wa kenan? Ɗan Halimatu Sa'diya. Ya sunan mahaifin shi? Al-Harith. Masha Allah. Suna kiwo da wasu yara na unguwa kuma. Kawai sai ga wasu mikiyoyi guda biyu sun taho daga sama, mikiya, tsuntsu. Suna zuwa, wata ruwaya an ce guda uku, amma ruwayar da tafi inganci guda biyu ne. Suna zuwa suka sauka, sai suka rikida suka zama mutane da fararen kaya, alaihim thiyabun bid, suna sanye da fararen tufafi. Suna zuwa, sauran yaran sai suka gudu. Manzo Allah kuma ana zuwa aka kama shi. Sai a ruwaya manzo Allah da yana ba da labari sai ce fa asra'ani isra'an latifan. Sai shi mala'ika da ya kama manzo Allah sai ya mai kayi. Me ma'anan kayi? Sai ya kwantar da shi, amma an shimfiɗa mashimfiɗi wani abu a ƙasa haka, sai ya kwantar da shi. Wancan yana kallo, ko da aka motsa ƙirjin manzo Allah haka tun daga ƙirji har zuwa cikin shi, kawai sai ga an tsaga, sai ga jini yana fita. Sai ya ruga gida. Yana zuwa ya samu mahaifiyar shi ya ce inna akhi al-qurashi qad qutila. Wannan dan uwan nawa ba quraishi da aka ɗauko, ga yi can fa wasu sun kashe shi. Maman ta ce kisa kuma? Ya ce sun kashe shi. Me ya faru? Yaro ƙarami jini an yanka. Ya dinga ba da labari. Nan aka kira mahaifin manzan Allah al-Harith kenan wannan, da sauran mutane aka haɗu aka yi gangami. Kan su zo su waɗancan mala'iku sun gama isar da saƙo. Da yana tare shi ya ce ma ɗayan, ya ce a huwa huwa shi ne wannan? Ya ce na'am huwa. Ya ce eh shi ne. Bayan sun gama suka buɗe, manzan Allah yana ba da labari ya ce suka fito da ƙirji ko zuciyar manzan Allah, aka fito da ita. Faghassaluha, suka wanke ta bima'i zamzam, da ruwan zamzam.
Bayan sun gama suka sa kankara, suka za zuciyar a cikin kankara ta yi sanyi. Bayan sun yi wannan kuma fa akhraju minhu alaqa, akwai wani nama a jikin zuciyar sai aka yanke ta. Lokacin da aka yanke ta sai suke cewa da manzon Allah, haza hazzu shaytanu minka, wannan shine rabon shaidan tare da kai, yanzu an cire naka, shaidan bai da wani kaso a jikinka. Amma dukan mu nan ba wanda ya ci aka cire nashi. Shi yasa in aka taba ka kaɗan sai ka ji fushi ya zo. Idan fushin ya zo in baka danne shi ba sai ka yi aika aika. Amma manzon Allah bai fushi sai in an taba addinin Allah, amma in shi ka taba bai da matsala da kai, sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama, manzo Allah ya ce suka mayar da zuciyar nan tashi. A wata ruwaya aka ce ɗinki suka yi, wata ruwaya aka ce kamar irin abin da yau 'yan fim suke, a nuno hannu, an sa hannu a nuno na haske haka, yana bi yana bi yana bi, irin fata ta haɗe ɗin nan haka. Wallahu a'lam. Amma dai hadisi ya zo cikin Bukhari, Anas dan Malik yake ba da labarin wannan abin da ya faru, ya ce wa qad kuntu ara ithra dhalika al-mikhyat ala sadrihi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na kasance ina ganin alamar wannan ɗinkin a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka mai da ƙirjin manzon Allah ƙarfi. Bayan sun gama suka tashi suka wuce. Manzon Allah ya kamo hanya ya taho zai nufi gida, jikin shi yana rawa, amma launin jikin shi ya canza, ya ƙara haske. Lokacin da ya taho a hanya aka haɗu, a ba ka ce an kashe shi ba, gashi kuma yana tafiya da rai. Aka zo suka samu manzo Allah, me ya faru? Manzo Allah ya ce wasu mutane sun zo iri kaza iri kaza, sun yi kaza sun yi kaza. Nan aka yi shiru, ka akwai matsala. Aka buɗe ƙirjin shi aka ga alama lallai wannan ƙirjin an taɓa shi. To amma me yake faruwa ne? Shi wannan waye ne? Ba wanda zai iya ganewa. To wa Imamul Ibn Jarir Tabari, Abu Ja'far, cikin littafin shi Tarikul Umam wal Muluk ya kawo kisa, ya ce a lokacin nan a nan garin Madina, a garin Makka kenan, inda wannan garin yake, inda ake rainon manzon Allah, ya ce akwai wani boka sun ɗauke shi sun kai shi wajen shi. Da ya kalli manzon Allah ya duba shi ciki da bai, sama da ƙasa, sai ya ce su ba shi lokaci. Da ya je binciken da zai, sai ya zawo ya ce ina iyayen yaron nan? Ya ce wannan yaron sai ya canza duniyar nan baki ɗayanta nan gaba. Suka ce duniya kuma? Suka ce gaba ɗaya duniya sai ya canza ta. Wannan annabi ne, laisa rajulun adi, wannan mutum ne ba wai lokal haka ba. Ya ce ku daɗa kiyayewa da shi, don akwai waɗanda in suka gan shi wallahi ba za su ƙyale shi ba. Lakin Allah lam yusallitahu alaihim, sai dai Allah ba zai ba su iko ba, amma za su jaraba. To da aka koma gida, Halimatu Sa'adiya sai ta ga wannan abin ba za su iya da shi ba. Suka haɗa kayan manzon Allah, ce za su mayar da ajiya. Suka dawo da shi garin Makka wajen mahaifiyar shi. Kenan wannan abin ya faru ko dai a shekara ta 3 ko ta 4 da haihuwar manzon Allah. Lokacin da suka dawo da shi sai mahaifiyar ta ce, a me ya faru? Ta ce ba komai, kawai dai wanda ya aro ne kuma ya dawo da aji aro. Mahaifiyar manzon Allah ta ce a ita ta riga ta san wani abu ya faru, ita ta san wani abu ya faru kuma abu babba, dan ita ma ta ga gani tun yana ciki, ta gani ran da ta haife shi ta gani. Falam tazala bihima, bata gushe tare da waɗannan bayan Allah ba, da mahaifin da ita wannan matar. Ta ce a asdiqani, ku bani labari na gaskiya, ku faɗan mun. Ta ce ba inda za a ku dawo da shi haka, akwai abin da ya faru. Sai suka ce to magana gaskiya ga abin da ya faru. Ce gaskiya suna jin tsoro kada ya zo a samu matsala a ga rashin kulawa ne. Sai ta yi dariya, sai ta ce musu abin da na gani ya fi wanda kuke gani. Sai ta ba su labari tun ɗaukan cikin shi a zuwa haihuwan shi, abubuwan da ita ta gani ta shaida. Ta ce da haka ku je za ku yi ta ganin abubuwa, amma ina da yaƙinin yaron nan ba abin da zai same shi, shaidan bai da iko da shi. Ta ce na tabbatar shaidan ba zai iya taɓa shi ba, da haka kuma yi da shi. To a nan Halimatu Sadiya sai ta samu ƙwarin gwiwa, an ɗan daɗa ba ta ƙwarin gwiwa, to amma fa kulawan da za ta ba shi yanzu zai ƙaru. Aka mai da shi. To Sun je sun mai da shi, sun ci gaba da zama da shi. A wata ruwaya bayan an shekara 4, wata ruwaya bayan an shekara 6, shine suka ɗauko shi suka dawo da shi. To yanzu alhamdulillahi wannan yaro sun abin nan dan arzikinsu ya haɓaka sosai a gidansu, sun zama masu arziki sosai bi barakati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da haka lokacin da aka dawo da shi wajen mahaifiyar shi, to a wannan lokacin ko a wannan shekarar mahaifiyar sai ta yi shawaran ya kamata ta kai shi wajen dangin mahaifin shi a garin Madina. Sai ta ɗauke shi ta yi ma shi kakan magana za ta kai shi ziyara wajen danginsu. To ai ba zai hana ba tunda ba wajen danginta ba ne, wajen dangin mahaifin shi da ke can aka tafi. Lokacin da aka je aka kai manzan Allah, dangin shi suka gan shi, dangin mahaifi kenan gan shi. To a nan kuma ita kuma rashin lafiya ya fara samunta. Ba a daɗe ba suka biyo hanya da nufin su dawo, sai kuma ita ma jiki yayi zafi sai ta rasu, kamar yadda muka biya a karatu. Aka binne ta a wani gari nan da ake kiran shi Al'abuwa. Amma a littattafai haka da ake karatu yanzu, garuruwan da ke garin Makka da ƙauyuka yau in ka ji zaka ji an canza musu suna, ba sunayen da ke rubuce galibi a littafi ba ne. Shikenan lokacin da aka binne ta, ruwayoyi sun kasu gida biyu ne. Ruwaya ta farko aka ce a lokacin, kamar yadda malam ya kawo a littafin nan, sai ce a wannan tafiyar da aka yi an tafi tare da kakan manzon Allah. Wata ruwaya ta biyu ta ce a'a, Ummu Aiman ce aka tafi da ita, wace ita Ummu Aiman ta kasance dama tana hidima wa mahaifin manzon Allah ne ai. Shikenan aka yi wannan, manzon Allah sai ya zamto yatim, yatimul ab, yatimul um, maraya ne wannan cikakke 100%, ba uwa ba mahaifi. Me yasa manzon Allah Allah ya kaddara ya taso maraya? Allah shi kadai san daidai, sai dai abin da aka yi istinbati wanda a can gaba a tarihi za mu ji lokacin da Qurayshawa suka zo suka fara tuhuman shi, sai su ce da manzon Allah, wai kai da mahaifinka Abdullahi wa yafi wani? Kai da kakanka wani wa yafi wani? To yanzu ka zo mana da addini sabo, amma mahaifinka bai yi addinin ba, kakanka shi ma bai shiga addinin ba, kuma yanzu ka ce mu kana so mu shiga. Kaga wannan shubuha kenan. Ha. Da aka kawo manzon Allah aka dawo da shi wajen kakan shi. Lokacin nan kakan shi sai ya riƙe manzon Allah riko wanda yake na musamman. Shekara 6 zuwa 8 zai yi shekaru 2 wajen kakan shi. To a daidai wannan gabar sai mu ci kaga maraici, manzon Allah ya taso maraya, sai ga manzon Allah saboda ya san waye maraya. Manzon Allah yana cewa ana wa kafilul yatimai yatim ka hataini fil janna, ni da mai kula da maraya ran tashin kiyama a aljanna haka muke. Malamai suka ce haka muke ma'anar shi biyu ne, ko dai annabi yana nufin kusancin wannan yatsan da wannan, ko kuma annabin yana nufin tazarar wannan yatsan da wannan. Manzon Allah ya ɗara ka aljanna da haka, kai kuma kana wannan aljannas. To amma ko ma wanne ne ake nufi? Kusancin ai akwai shi ko? Kuma ya matso sosai ko? Ha. Fakku raqaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba, mara yatim. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da aka ruwaito na shi wannan kakan nashi shine wane? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine kakan manzon Allah. Ya kasance yana da, shine shugaban Makka, kada ku manta. Ya kasance yana da shimfiɗa da ake shimfiɗa mai inda Ka'aba take ba da inuwa. Ka'aba in rana ta haska ta, in ta juya mata baya za ta fitar da inuwa. Idan ta inuwa ɗin nan yana da shimfiɗa inda ake mai shimfiɗa zai zauna, yaran shi za su zo su zagaye shi. Su nawa? La, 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 la. Suna? La, la. Haba mala 50 kuma. He ka ce kai. Masha Allah, su tara. Mahaifin manzo Allah ya rasu. Maza 10 ne, mata 6, amma mata za su zo su zauna nan. To mahaifin manzo Allah ya rasu, yanzu saura nawa? Ina son ya zama muna tafiya. Idan suka zo suka zauna waɗannan, sai ɗan ƙaninsu sai ya zo ya zauna.
Ɗan ɗan uwansu kenan. Manzon Allah sai zo. Wannan to manzon Allah tsarin da yake lokacin da ya dawo garin Makka da kakan shi ya anshe shi, idan ya zo zai zauna inda kakan yake zama wannan shimfiɗar. Manzon Allah da ya zo daidai babbar shimfiɗar inda mahaifin yake zama, kakan kenan, sai ya je ya zauna a wajen. Su kuma idan sun ga haka ya su ga kai wannan yana fa zakewa da yawa, kawai dan shi jika ne a gidan nan, sai ya dinga haka, sai su ce ya tashi. Idan ya tashi sai ya nuna damuwa. Idan kakan ya fito ya ga haka sai ce kada wanda ya sake tasan shi, wannan da kuke gani shugaba ne kuma ya fara koyon shugabanci ne tun yanzu. Haka suka yi ta wannan maganar. Shi wannan da kuke gani shugaba ne tun yanzu ya fara koyon shugabanci, kun gani yana zama a kujera ta shugaba. Sai ya manzo Allah wuri a gefen shi, sai shi ya zauna. Haka aka yi ta tafiya, yana son manzon Allah sosai. Ana nan ana nan, bayan shekaru 2 sai rashin lafiya ya zo mai. Rashin lafiya ya zo mai sai ya tara yaran nan guda tara. Dama ba magana mace ake yi ba. Ya ce ina so cikin ku kowa ya zo ya min alkawari, waye zai iya riƙe min wannan yaron amana? Suna son manzon Allah dukansu, Abu Lahab, Hamza, Al-Harith da dukansu suna son manzon Allah. Kowa ya ce zai riƙe shi. Ya ce a ba irin wannan yake so na kowa ɗin nan ba, yana so to kowa ya faɗa mai dalili. Yana son wanda dalilin shi ya ji eh mai ƙwari ne zai ba shi. Wannan ya ce ni zan riƙe shi saboda ni ne babban su. Sai ya ce eh kai ne babban su, amma akwai matsala kaza kaza, in ka kai shi gida za a samu matsala kaza. Kai fa ya ce kai kana da saurin fushi, ban san wanda zai tarbiyyance shi yana dukan shi. Kai fa kai kaza, kai fa kaza. Shi kakan a lokacin akwai wanda yake so ya zo gan shi, shi ne wa Abu Talib. To me yasa? Wa zai faɗan mana? Ba yana da haƙuri ba ne, yana da haƙuri amma ba haƙurin ba ne. Na? Dukansu suna son shi haka ne, amma ba shi ba ne. Wato mahaifan manzan Allah, ‘yan uwan manzan Allah, yayyan mahaifin manzan Allah guda tara. Abu Talib shi ne aka yi dace baba ɗaya da mama ɗaya suke da mahaifin manzan Allah. Mun fahimta ko? Shi mahaifin shi ɗaya. To idan haka kenan wa zai fi ƙaunar shi cikin sauran? Saboda ni shi yanzu in ya riƙe shi, dama mahaifinka da ya rasu ni da shi uwa ɗaya uba ɗaya miki. Dangantakan mu ta fi ƙarfi sama da wancan wanda uba ɗaya muka haɗa amma uwa kowa da nashi. To kaga wannan wata ƙarina ce wacce take mai girma, wacce da shi kawai ya cancanci ya riƙe. Kamar yanda aka yi wajen Maryam, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Wa zai raini Maryam? Kowa ya ce ni ne. Me yasa kai ne? Ya ce saboda kaza. A ƙarshe Annabi Zakariya ya ce ni ya kamata in raine ta. Aka ce me yasa? Ya ce ni annabin Allah ne, sannan kuma ni ina da dangantaka da mahaifiyarta. Mahaifinta shine malaminmu Imran. Matar da yake aure ni ke auren ƴar uwarta. Ai akwai dangantaka babba mai, ni dan gida ne kuma ga ashi ga annabta. Suka ce ba su yadda ba. Allah ya ce to aka ce a yi ƙuri'a. Aka je kogin Urdun kamar yadda ake ba da kissa, kowa ya je da alƙalamin shi ya jefa. Allah ya zaɓe shi ya ce din shi ne abana wa kaffalaha Zakariya. Da haka sai ya miƙa ma wannan bawan Allah. To lokacin da aka miƙa shigar wannan, wancan ya rasu, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa sosai shi ma a sakamakon rasuwan kakan. Aka taho manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yana yanzu ya koma wajen wan mahaifin shi Abu Talib. Ana nan ana nan sai tafiya farko ta zo, za su yi tafiya zuwa Sham. Shiwa Abu Talib ya gama haɗa kayan shi gaba ɗaya, ya bar amanar manzan Allah a wajen ɗaya daga cikinsu ko a wajen iyalin shi. Da aka haɗa kaya an shirya tafiya tsatsatsab, sun hau abin hawa za su tafi. Manzan Allah sai ya biyo su. Sun lokacin an ce yana huwa fil hadiyatu ashara min umrihi, lokacin manzan Allah yana kimanin shekara 11. Idan suka tafi sai ya biyo su ya kalle shi, kai sai ce wallahi ba zan iya tafiya an bar yaron nan ba, ba zan iya tafiya ba. Ya ce ku jira ni. Ya shiga gida ya haɗo ma manzan Allah kaya, aka nemo mai raƙumi, ya ce dai mu tafi da shi, ba zan iya tafiya an bar shi ba. Shirya ya ce mu tafi tare. Suka yi tafiyan nan tare. A wannan tafiyar da aka yi abubuwa da dama sun faru.
Allahu a'lamu bima jara wa bi sihhati ma jara. Allah shi ya san me ya faru da ingantaccen abin da ya faru. Sai dai galibi a babin tarihi za ku ga ƙofa a buɗe take na a ba da tarihi, saboda shi laysa ka abwabil halali wal haram wal ahkam, shi ba kaman abin da za a ce halal ne, labudda an tastadilla bil adilla min al kitabi aw sunna. Za ka yi bayani akan abin da yake na a yi kaza ko a bar kaza, dole ka zo da abin, amma mujarrad an taqussa al qissa, ka ba da labari na abu kaza ya faru, wannan za ka malamai suna ba da ƙofa, saboda galibi sai dai ka karanta abin da yake a rubuce. Da haka suka yi tafiya. Lokacin da suka yi tafiya suka je garin da suka je, wasu suka ce garin da suka je shine ƙasar Sham, wasu suka ce garin da suka je a wannan lokacin sun je ƙasar Sham ko kuma ƙasar Yaman. Lokacin nan, a lokacin duniya tana da wasu garuruwa waɗanda an faɗa su ne mashahuran ƙasashe waɗanda duniya su ta sani. Ma yau al'umma ta yi yawa. Da haka suka yi wannan tafiyas. Bayan sun yi wannan tafiya da suka je garin, akwai al'ahbar war ruhban. Da aka ce al'ahbar jam'i ne na alhabru ko alhibru, manyan malamai na Yahudawa kenan, waɗanda suna da ilimi. Allah ma ya ce suna da ilimi. Ladina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Su waɗanda Allah ya ba su littafin at-Taura, in suka ga manzon Allah ko yau aka haife shi, in suka kalle shi sai sun gane yau aka haife shi. Bal na tsatsalla ko ababe da dama na tarihi, a ran da aka haifi manzon Allah ko a cikin duniya akwai Yahudawa da suka gane a ranar an haifi manzon Allah, sai dai ba su san a wace ƙasa ba, amma sun gane dan akwai wani tauraro da ya tsaya a daren haihuwan, suka ce wannan ya nuna cewa yau aka haifi wannan annabin, wanda shine khatamul anbiya wa imamul mursalin wa sayyidihim. Aka zo aka taho, lokacin da suka zo suka ƙaraso, aka zo da ya hango su sun taho. An ce tunda suke zuwa in sun yi tafiya mutan Makka, yana cikin sauma'a wurin bautar shi ko gidan shi, yana kallon su, amma bai taba koya musu tayi ko ya kira su ko ya je su gaisa. Amma wannan tafiyar da suka yi, an ce da suka taho tun daga nesa sun riga su Yahudawan da ke garin sai suka ga wasu abubuwa sun canza na garin. Daga cikin ababen da ake faɗi akwai bishiyoyi. Sun kalli bishiyoyin garin sai suka sun canza gaba ɗaya, da wasu alamomi waɗanda su sun san su. Sai suka gano annabin nan da ake faɗi ga nan ya taho zai zo nan garin. Lokacin da aka zo ya kalle su gaba ɗaya, bai iya gane annabin a cikinsu ba, amma tabbas waɗannan mutanen akwai annabi cikinsu. Sai ya sako yana zuwa ya je ya gaggaishe su dukansu. Ya gaggaisa da su sai ya kalli manzon Allah a lokacin yana kimanin shekara 11, 12. Da ya kalle shi, to amma ya za a yi zai zama ƙaramin cikinsu ɗin nan? Da ya koma sai ya shawara, to ya kamata ya gayyace su cikin gidan shi ne. To amma ya zai iya gayyace su cikin gida? Sai ya ce to shikenan, da Allah ya zo yana roƙon su wata alfarma, yana so da Allah su zo an jima su ci abinci a gidan shi. Sai suka ce ba za su zo ba. Me yasa ba za ku zo ba? Ya ce tunda muke zuwa baka taɓa kiran mu ba, yau me ya faru? Ya ce a'a, ai aikin alkhairi ba haka ake mai ba, ni dai na roƙa ku zo. Har ya amintar da su, suka ce sun yarda za su shigo. Suka je suka ɗan ci gaba da hada-hadar su. A lokacin nan kasuwancin da ake ba irin na yau ba ne. Abin da ake a lokacin nan kasuwanci ne da ake kiran shi almubadala. Almubadala shine abin da kuke kira trade by barter. Ka ɗauki kayan ƙasarka ka je da shi wata ƙasa wanda ka tabbatar ba su da irin shi, sai a zo su kuma sai su zo ma da nasu, wanda kuke cewa ba ni gishiri ba ka manda, shi kuma sai ya zo ma da nagarinsu. In ya ma eh wannan ina buƙatan shi. Hatta an mun je shekara ta 23 da biyu na manzon Allah, tafiyar da ya na kasuwanci na Sayyida Khadija, za ku ji ba wai kuɗi ne aka ba da a je a siya kaya a yi ta juyawa ba, a'a ita dai ta ba su kuɗi su siya kaya a nan garin Makka irin waɗanda za a je a siyar a can, a tafi da su, sai kuma a ebo na can a dawo da su, kila a hanya a gaya da zango a wani waje a saida, a saida, a saida, a saida, saura a dawo da shi. Wanda za ku ji an ce lokacin da yana biya ya ce waja'u bi ribihin azim, sun zo da riba wacce take mai girma. Shikenan suka aka ji da suka zo da suka tashi zuwa, sai ya ce musu la tukhallifu ahadan minkum, wannan walimar da na gayyace ku kar ku ba kowa, kowa ya zo, ban san ku ba kowa. To sai suka ga idan an ce kada a ba kowa, kayansu da ke waje Dabbobinsu da ke waje. To manzo Allah tunda ya taso ya shekara 11, 12, ai zai iya kula da waɗannan ababen. Sai aka ce ya tsaya kula da waɗannan, su ba za su je wajen walima. Lokacin da suka shiga sai ya tsaya daga bakin ƙofa yana musu maraba da zuwa, maraba da zuwa. Duk wanda ya wuce sai ya kalle shi, sai ya ga ba shi ba ne. Duk wanda ya wuce su ba su san me yake yi ba. Da suka shige ga baki ɗaya tsaf suka zauna, aka zuba abinci za su fara ci, ya zo ya kalle su dukansu. Sai ya ce ai akwai wanda ko bai shigo ba. Sai suka ce a duka kowa ya zo. Ya kalle su da kyau ya ce a kai akwai wanda bai shigo. Sai suka ce oh, a wannan yaro ne ƙarami, ai mun bashi ya jira mana kayan. Ya ce ai na ce muku kakku ba kowa, a je a shigo da shi. Aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah ya taho ya shigo, ya ce tun daga tafiyar shi ya ta kallon shi. A matakin farko ya gane manzon Allah shine manzon Allah daga tafiyar shi. Tafiya aka taho yana tafiya yana kallon shi. To wannan manzon Allah sun shekara 600 suna jiran zuwan shi. Shekara 600, a wata ruwa shekara 620 suna ta jiran yaushe zai zo. To yau sai ya zamto a Yahudawa gashi shi ya gan shi. Ya kake gani? Ai shi wajen alfahari ne a gare shi. Ya zo ya zauna aka ba shi waje. Yanda suke cin abinci sam sam annabi ba haka yake cin abinci. Sam ba haka yake cin abinci. Duk ya baka ba su duk abin da yake buƙata, ya je duk in ya kewaya har sai da suka fara tsarguwa cewa kai wannan lafiyan shi kalau da wannan bawan Allah kuwa, kamar ya sa mai ido. Ya zo sai da aka gama sai ce to yana so ya musu tambaya da Allah. Ya ce kai wannan yaron nan da Allah ina mahaifin shi yake? Sai Abu Talib sai ya ce ana. Ya ce kai ne mahaifin shi? Lokacin ya riga ya samu kamar a ce kaso 80 cikin 100 ya sami yaƙinin shi ne annabin. Sai wanda ya ce mai ni ne mahaifin shi, sai ya ce ma kana li abuhu ay yakuna hayyan. Sai ce mahaifin yaron nan yanzu bai kamata a ce yana da rai ba, bai kamata a ce yana da rai ba mahaifin shi, ya kamata a ce bai duniya. Annabi Isa ya sanar da su cewa a ilimin baya da annabawan da suka shuɗe, shi annabin maraya zai taso kwata-kwata. To don haka wannan wai aka ce kai ne mahaifin shi ba shi ba ne, dan na tabbata shi ne annabin. To amma ina so yanzu in daɗa tabbatarwa daraja daga 80 ilimi ya kai 90, shine in tabbatar mahaifin nashi bai da rai. Sai ce eh ni wan mahaifin shi ne, mahaifin shi ya rasu tun yana ciki. Ya ce yanzu na ji magana, yanzu sai ya ƙara jin wannan lokacin sai yake cewa da sauran, ya ce to yana so yana roƙon alfarma, yana so ya magana da wannan da ya ce mahaifin shi, da Allah wata magana yake so su yi, wannan magana ba za a yi ta a gaban kowa ba, dan magana ce wacce ba a buƙatan ya zamto yani al'amr sir, amari ne wanda yake yuridu an yuktam, a tsare shi kada a fitar da shi. Sai ya tambaye shi, sai ya ce kafin magana da ke ce ina so ka ban dama zan yi magana da wannan yaron bawan Allah nan a gaban ka, ka ji firar da za mu ka natsu kawai nake so. To shi wannan ya san gumakan Larabawa, Lata da Uzza da Suhubal. Sai ce an shuduka billati wal Uzza, ina gama ka da Lata da Uzza. Manzo Allah yana shekara 11 ya ce ma abghaduhum alayya. Sai ce me yasa kake haɗa ni da su bayan kuma ni a rayuwata su na fi kyama a duniya? Dan shekara 11 amma yana baɗin cewa gumakan nan shi ya kyamace su. Su kuma Larabawa ba su da abin da suke girmamawa kamar wannan gumakan. Dan Balarabe in zai ma rantsuwa ya ce wallahi, zai farko ya ce wallati wal Uzza, shi ya rantse da Lata da Uzza wa Manata wa Hubal, wallahi ya kai rantsuwa ta kai ƙarshe 100% ya gama ma rantsuwa. An ya ce ma nan ne da gaske nan ne, ba sa irin wannan rantsuwa sai abin da yake ƙarshe. Sai ya ce ya kake bacci? Zala ya ce mai in na kwanta bacci ga yanda nake, ga yanda nake. Ya in kana bacci in kai mafarki kamar me ka taba gani ko ce mai in na yi mafarki ga yanda kaza ne. Ya kaza ɗinka, ya kaza, duk yana tambayin shi. Bayan ya gama tambayin shi, wan mahaifin manzo Allah yana zaune yayi shiru. To dama su suna tunanin wannan fa dama akwai wani bayani da ba su sani ba, to yau gashi ana faɗan musu. Su dama ba su da ilimi ne matsalas, shi yasa ba su san me ke faruwa ba. To gashi ya ce mai ina baka shawara, yanzu ina za ku je daga nan? Ya ce za mu ƙara zuwa gari na gaba. Ya ce ya ba za ku je gari na gaba ba. Ya ce wannan yaron ka mai da shi gida.
Mai da shi gida, kakka je da shi inda za ku matsa ɗin nan. Yanzu akwai waɗanda suna nan neman shi suke, idan ba a ƙabilar su yake ba, ba Yahude ne, za su kashe shi ne. Ya ce na san Allah ba zai bari su kashe shi ba, amma dai matsala ce ba a so, saboda ƙarshe sun zo da nufin su kashe manzan Allah misali a lokacin, Allah zai bari? To amma wanda ke gadin manzan Allah zai yi shi su kashe shi ko ba zai yi ba? An yi asara ko ba yi ba? Ha, ya ce da Allah a mai da shi. A wannan ruwayar sai suka ce a lokacin nan sai shi wan mahaifin manzan Allah sai ya dawo da manzan Allah, su sauran suka karasa da kasuwancin su inda za su je, shi ya dawo da shi. Haka wasu suka kawo, aka dawo da manzan Allah gida. Lokacin da ya dawo da shi gida sai ya daɗa bashi tsaro ɗoriya akan tsaron shi na da. Lalle wannan yana buƙatan kula. To a lokacin nan isu isu dangi na jinin manzan Allah, maganar sai zamto wasu daga ciki sun san me ke faruwa, sun san cewa wannan ana fada'awa, ana raɗe raɗi a yanzu cewa shine annabin wannan al'ummar, shine annabin wannan al'ummar. To amma kuma yaushe abin zai bayyana ba sani ba, ba su da ilimi cewa annabawa na Allah sai sun shekara 40 sannan abin zai bayyana. Ana nan shekaru suka tafi, aka ci gaba da al'amura. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya nemi sana'a a garin Makka. Wace sana'a ce? Kiwo. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma min nabiyyin illa wa qad ra'al ghanama. Babu wani annabi cikin annabawa face sai yayi kiwon dabbobi, babu shi. Annabawa duka suna kiwon dabbobi. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, tunda ba su san yawanci sahabban manzon Allah yaushe suka haɗu da shi bayan annabta, sai suka ce hatta anta ya rasulullah, kai ma ka yi kiwon dabbobi ya manzon Allah? Ya ce laqad kuntu ar'aha ala ahli makkata, na kasance ina kiwon dabbobi wa mutan Makka a da ina saurayi, ala qararit, suna biya na qararit, ma'ana jam'i ne na qirat, wani nau'i ne na kuɗi nasu a lokacin. Manzo Allah dan haka bai zamto saga ba, bai zamto ci ma zaune ba, kamar yadda an jima a tafsiri za mu ji an tuhume shi, wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin annabi ne yana cin abinci, ya'kulu at-ta'am, annabi yana cin abinci? Ya kamata ya zama annabi ba ruwan shi da abinci, kuma annabi yana zuwa kasuwa? Kamar yanzu yadda waɗansu suke tunani bai kamata malamai suna zuwa kasuwa ba, saboda su za su ciyar da malaman. Ya kamata malami ya kasuwanci? A gwarai ma kuwa ya kamata ya kasuwanci, ya kare mutuncin kanshi. Sayyidina Abubakar lokacin da manzon Allah ya rasu aka ce kai ne khalifa, aka tabbatar shi ne khalifa. Washe gari da safe sai gashi ya fito ya kakkaɓa rigar shi ya kama hanyar kasuwa, ɗan kasuwa ne sayyidina Abubakar. Sai Umar ya fito sai da shi ce aina turidu ya khalifata rasulillah, ya ce ina za ka ya halifa manzan? Ya ce a suq, ya ce kasuwa zan tafi. Ya ce wainal khilafa, to ina shugabancin kuma? Ya ce al khilafa mawjuda lakin turidu an udayya ahli. Ya ce shugabanci yana nan mana yanda yake, ni ne shugaba, amma so kake in tozarta iyalaina in ba su da yunwa? Sai ya ce eh ƙwarai wannan magana da kai ku tabbas haka ne. Sai ya ce to dakata, ya ce ina da magana da kai, mu je can masallaci. Aka je aka kira wasu manyan sahabbai, kuma yake cewa ga abin da ke faruwa, amma muna ganin abin da ya dace za mu ma albashi, ba ma son kana zuwa kasuwa, ka zauna irin yadda annabi yake zama ɗin nan, ya saurari ƙara, ya warware matsala, wannan ya zo, muna son ka zauna ne kai ma haka, za a kafa gwamnati. Sai ce to kam tufidun, nawa za ku dinga bani, in wata wata ne, in sati, in kaza. Sai suka ce a wata za mu baka kaza, sutura za mu baka kaza, abinci za mu baka kaza, kuɗi kuma za mu baka kaza. Sai na bakar ya shiru ya buga wani lissafi na shi, ya ce ma yakfi ni hadha bi saraha, bai ɓoye musu, ya ce ba zai ishe ni ba. Wato mutum shi ya san sirrin gidan shi, ko shi ya san irin kiwon da ya ma gidan shi. Yasa akwai mutumin da in ya rasu ka auro matar shi, wallahi ka auro ma kanka, ba za ka taɓa iya riƙe ta ba. Jib ce sha gare ta sosai. Wallahi kuwa abinci ma an ka kawo heta tantance, ta ce wannan ban saba cin irin shi ba. Duk sati sai an siyo ice cream da waye da waye. Aka ƙara mai, sai na bakar ya shi ya ce ya haza ya fi ni wa faktu, Ya ce wannan ya isa. Da haka annabawa suna zuwa kasuwa, da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi. Yanzu ana yin cewa zai kawo mana misalin annabi ɗaya wanda ya kiwon dabbobi kuma. Na? Kaga Annabi Musa ya yi kiwon dabbobi. Ƙarar aya a Qur'ani ya tabbata. Aha. Ka cewa ne? Annabi Suleiman yana da dabbobi. A Qur'ani ya yi nuni zuwa gare su. Is uridu alaihi bil ashil as-safinatu kiyad jiyad fa qala inni ahbabtu hubbal ha sai wanne kuma wanda Qur'ani ya faɗi? Annabi Ayyub. Annabi Ayyub wanda aka mun biya kissar shi a cikin suratul Anbiya'i. Dabbobin shi aka ce an halaka su kaza da dukiyar shi gaba. Sai wane kuma? Annabi Yusuf ya yi kiwon dabbobi. Suka ce babansu a ba mu aran Yusuf za mu tafi da shi kiwo. Suka ce wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b. Lokacin sun je kiwon. Da haka annabawa kenan da gaske sun yi kiwon dabbobi. Annabi Isa ma ya yi kiwon dabbobi. Wannan amma a tarihi ya zo ba a cikin Qur'ani. Allahu a'lam. Muke ganin ya dace mu tsaya. Lokaci ya yi. In akwai mai tambaya ɗaya ko biyu sai ya gobe sai mu ɗaura insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am. Lokacin da? Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. A can garin ba shugaba ba ne, sai dai ba Yahude ne. Kamar kai ne kana zuwa Kano, kuna zuwa a moto ɗaya, kun saba zuwa ku je ku siyo kaya ku dawo. A cikin 'yan kasuwan Kano akwai wanda kullum kuna wucewa ku gan shi dai a zaune a shagon shi. Wata rana kawai sai ya ce ya zo ya gaisa da ku, ya ce da Allah yana gayyatan ku zo ku ci abinci yau waje na. Ga bai zama lalle ya zama shine shugaban kasuwar ba. Wa alaikum salam. Na'am. Wannan tambaya ta yi muhimmanci sai ya ce wai yawan research da bincike ne yasa suka gane annabi? A'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, Allah ya faɗi, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhi nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Allah ya ɗau alƙawari da annabawa dukkaninsu, ya ce da su na aiko ku a matsayin annabawa, amma a ƙarshe akwai annabin da zan aiko, shine Muhammad. Idan da a ce kai Annabi Musa a zamaninka sai kawai annabi Muhammad sai ya bayyana, za ka ajiye naka, za ka bi shi? Kai annabi Isa kai ma haka, za ka ajiye naka ka bi shi? Kai ma wane? Qalu jami'uhum aqararna, suka ce eh mun yadda. Qala fashhadu, la ya zan ce ku a zama wannan shi wa ana ma'akum ina shahidin, ya ce ina tare da ku cikin masu shaidawa. In annabi Muhammad ya zo kowa risalar shi ta dakata sai ta manzon Allah, shine alqur'ani. Alqur'ani. Wata rana Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, wata rana Umar dan Khattab ya je wata makaranta ta Yahudawa da ke garin Madina, sai ya ga wata takarda haka an rubuta wasu ɗan ayoyi na littafin Attaura, sai ya ɗauko. Ya iya karatu, in kun tuna Umar ya iya karatu, yana cikin kuttabul wahayi. Sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, haza shay'un min at-taura, unzur. Zalla wannan wani abu ne na cikin at-taura, duba ka gani. Wannan manzala da aka mai wahayin Qur'ani kana nuna mai at-taura? Ga dole manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Umar ya ce amutahawwikuna antum ya ibn al-Khattab, yani antum shakun, wai kuna kokonto ne da abin da na zo muku da shi na Qur'ani ko menene? Kawai kana nuna min qit'atun min al-waraqa. Yace wallazi nafsi biyadihi law anna Musa hayyan, inda Annabi Musa yana da rai, lama wasi'ahu illa tibai. Yace da Annabi Musa ba abin da zai sai ya bi ni, shi ma zai ajiye at-taura ne ya bi ni. Sai Umar dan Khattab ya ce astaghfirullah, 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 ina neman gafaran Allah. Da haka annabawansu ne suke ba su labari, duk annabi in ya zo kan ya tafi sai ya tara ɗaliban shi ya ce musu akwai wani annabi da zai zo sunan shi Muhammad, in ya zo kuna da rai ku yi imani da shi. Annabi Isa kan ya bar duniya sai da ya yi wannan kalmar, wa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'di ismuhu Ahmad, ce musu sunan shi Ahmad. Kenan ya faɗan musu, kenan sun sani. A ce falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da annabi Muhammad din ya zo musu, Duk dalilan da aka nuna da mu'ujizozi da ayoyi, manzala ya nuna su duka. Qalu hadha sahirun mubin, wata qira'a hadha sihirun mubin. Sai ce kawai wannan sihiri yake, kuma sun sani. Na'am.
Malam, tambaya na nan shine kamar yadda aka ambaci rasuwar maman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yanzu kabarinta ana zuwa ziyara ko kuma musulunci ce akan dangane da kabarin?
Sallallahu alaihi wasallam. Ba a zuwa ziyara kabarin mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a zuwa, amma yana na a garin Madina, yana na a garin Madina, amma ba a zuwa kabari da sunan ziyara kabari. Mutum, ma'ana abin da nake nufi ba a zuwa kabari, kamar daga nan ka tashi, ina za ka wane? Ce wallahi Saudiya zan je. Ina? Ce wallahi kabarin mahaifiyar manzan Allah nake so in kai ziyara kabarin ta. Wannan ba a san shi, laisa warid. Amma mahaifinka ya rasu a nan, mahaifiyarka, kawunka, wanka, waye, ka san inda aka binne shi, ka ce zan je in mai addu'a. Ka je makabarta kai kadai ko ku biyu ko kai da mamanku, ku je ga kabarin baba, ga kabarin Alhaji, shi ku daga hannu, Allah ka ji kanshi. Wannan wanda yake son ƙarin haske ya duba wani littafi mai kyau, Ibn al-Qayyim ya yi shi, Ar-Ruh sunan shi littafin Ar-Ruh, yayi bayani dangane da wannan. Kuma manzo Allah ya tabbata a hadisi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya rasu ka je kabarin shi, ɗa ko ɗan uwa ko dangi, ka je ka tsuguna ko ka tsaya, Allah ka ji kanshi, Allah ka ramshe shi, mutane 40, 10, 20, 30, 40, 10, 10, 10 kenan. Wasu malamai suka ce 40, 40, 40, wallahu alam. Wannan addu'ar da kai a wannan ranar, wanda yake cikin bulala da azaba shi ma a ranar, sakamakon addu'ar da kai za a ɗaga mai kafa na wannan yinin. To amma dan Allah yanzu mutane nawa kuka gani suna zuwa babansu ya rasu ko mamansu wai sun je su mai addu'a? An manta, an manta. Allah ya sa mu dace. Ban yi alwala ba, ku yi haƙuri mu tsaya nan sai gobe mu daura ko za a kira sallah.